لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم إن شاء الله muna 17 ga watan Shawwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 5 ga watan 4, 2026. A wannan masallaci namu na Juma'a, masallacin Sautu Sunna, wanda yake unguwar Tudun Yola C a layin Tunis Crescent, wani local government Kano, ƙarƙashin cibiyar Amma insha Allah kafin malam ya tafi, in Allah da za mu ba shi injin na wani lokacin mai na Kano insha Allah. Aka kalla wannan masallaci yana ƙarƙashin cibiyar mu ta musulunci ta TM Yola Charity Foundation, wanda aka kalla wannan foundation kuma su ne suke gudanar da wayannan abubuwa. Muna roƙon Allah mu ya karɓa musu ayyukan da suka yi kuma niyya da yasa suka yi yin wannan aiki. Muna tare da babban malami wanda duk wanda ya zo ya sallah yanzu zai san cewa ba sai an gaya masa wane ne ba. Malam Dr. Muhammad Jamil Sadis, Kano Zaria. Malam ya kusan Kano fiye da Zaria. Mun ba shi Kano da yau sunan shi Dr. Mahir Shari Dr. Muhammad Jamil Sadis. Insha Allah, kamar yadda kuka sani, malam Allah ya masa baiwa daga cikin baiwar da Allah ke ba kowa. Daga cikin baiwar da Allah ya ba malam shine baiwar da ta fi kowace baiwa, ita ce baiwa alƙur'ani. Malam ya shahara da aka abin da aka fi sanin shi sai a ce mai bakanikin alƙur'ani. Saboda haka yau malam yana da flyersa da spanarsa da spanner da screwdriver. Insha Allah zai warware mana wayansu matsaloli daga cikin alƙur'ani. Abinda malam zai tattauna shine ibada da addu'a, ko ibada, addu'a da ibada a cikin addinin musulunci. Ibada, addu'a ita ce ibada, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Akan maka muna maka godiya da wannan karamci da kai mana. Kana daga cikin ni'imomin da Allah ya maka, akan maka kana cikin manyan manyan malamai a ƙasar. Insha Allah, insha Allah, kuma ku ce da Allah za ku ce insha Allah. Kuma mun faɗa akan maka kana daga ciki wannan karamci da kai mana tun daga Zaria ka taho domin ka zo ka sauke samun Allah saƙon musulunci. Dan Allah babu wata karamawa da ta wuce wannan. Muna roƙon Allah mu ya farin ciki da abin da kai, kuma Allah ya karɓi abin da kai, ya saka maka alheri. Allah ya amartar da kai yanzu ya kawo da kai lafiya. Allah ya mai da kai gida lafiya. Duk inda za ka je wajen yaɗa da'awa da wajen kasuwanci da sauransu, Allah ya amartar da kai. Muna roƙon Allah mai sarki ya amfana da mu abubuwan da za mu ci, Allah ya sa mu ci mu yi amfani da shi. Aka makala yana gabatar da malam Dr. Muhammad Jamil Sadis Zaria Kano. Aka makala kuma ya
San maimaita Zariya mai sunan daɗi yake ji, shi yasa yake ta maimaita. Kuma ai da bambanci. Zuma zuma. Kuma kaushi kaushi.
Amma duka wannan ƙauna ce. Wallahi muna son ku dan Allah, kuma na san ana kuna so na dan Allah. So muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a inuwar al'arshi. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الخلق وأحصاهم عددا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ƙaddarawarsa da yassarewarsa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka a wannan gari namu mai albarka, garin Kano, masallacin Sautul Haqq, Sautul Sunna afwan, wa sunnatu hiya al-haq. Tare da ‘yan uwa masu albarka, iyaye da jagorori da aminai, wanda Allah shine shaida zuciyata ta yi murmushi kafin fuskata lokacin da na ga ‘yan uwa a cikin annashuwa da walwala da shauƙin a haɗu. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan ƙauna ya markaɗa mana ita ta koma inuwa a ranar tashi alkiyama. Allah muke roƙo ya datar da mu zuwa ga alkhairan duniya da lahira. Ya Allah, mu bayinka ne masu rauni, masu sakaci da wasu abubuwa na ibada waɗanda ya kamata mu kula da su. Ka san rauninmu, ka san tasgaran da yake cikin rayuwarmu. Allah, muna roƙonka ka yarda da mu, ka yarda da ayyukanmu, ka ɗaukaka darajarmu a wajenka, ka sanya mu daga cikin bayinka wanda za su dace da rahamarka da jin kanka, ka azurta mu da samun ceton manzanka sallallahu alaihi wasallam, ka amintar da mu daga firgicin kiyama, ka sanya mu daga cikin bayinka wanda za su zama ma'abota kusanci zuwa ga fiyayyen halitta a Jannatul Firdaus. Na hango wani yana shan ruwa da hagu, ya taimaki zuciyata ya sha da dama kamar yadda zan sha shayi na da dama.
Ba da lada.
Allah sa ba Kanawa haka suke da.
Haka na maka Allah. Kuma yana so ya sha shayi.
Allah ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka ƙarƙashin wannan cibiya TM Yola ko Foundation, Charity Foundation, a wannan yini mai albarka ko wannan dare mai albarka, yau Lahadi 17 ga watan Shawwal, wanda bai gama sitta Shawwal ɗinsa ba ya sauri, gashi wata ya raba. 17 ga watan Shawwal, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya daidai da 5 ga watan huɗu shekara ta 2026. A lokacin da muka yanke lokacin zuwa domin haɗuwa da 'yan uwa da tattaunawa akan ko kuma ƙulla wannan majalisi, na ji daɗi saboda zan sauke wani alkawari tsoho wanda na daɗe muna tunanin yaushe za a yi, sai Allah subhanahu wata'ala ya sa yanzu ne lokacin. Dama Hausawa suna cewa alkawari kaya ko? To dama mu wannan ba kayan ba ne, din kaya ka gaji da shi kenan. A'a, wannan sai dai a ce an ƙosa ne a haɗu domin a tattauna abin da zai amfanar da ni a matakin farko kafin mai sauraro.
A shekaran jiya Abuja, wani bawan Allah ɗan nan anguwan ne, amma ban sani ba yana da kusanci da masallacin nan ko Allahu a'lam. Muka haɗu da shi sai yake cewa na ji an ce za ka yi lacca a unguwarmu. Sai na ce eh, ƙwarai da gaske. Sai ya ce Allah ya azurta mu da wani bawan Allah wanda in ana siyan maƙwabtaka zan sai maƙwabtaka da shi. Abin da ya faɗa kenan, Alhaji Sabi. Ya ce wannan bawan Allah in ana siyan maƙwabtaka da shi zan biya in ƙara matsowa kusa da shi. Wannan lafazi na bawan Allah nan wanda ake yaban bayana kuma bai faɗa don in faɗa ba. Amma me yasa ya murza ko harshen shi ko leɓansa suka murza waɗannan kalmomi na yabo? Don wannan a ƙa'idar magana a ƙarshen yabo ne. Ba ka buƙatar ka ce yana da kaza, yana da kaza. Duk abin da za ka cire kuɗi ka siya, ai sai mai daraja da value. Wannan yasa a daidai wannan lokacin sai dai ma bawan Allah nan murna, ribba kuma ta kama ni na ji ina ma da ni ne, don kwakwalwata ta hararo abubuwan da waɗannan lafizza suka taskance na yabo da girmamawa da siffantuwa da kyawawan ɗabi'u waɗanda muke roƙo Allah ya azurta mu da siffantuwa da su. Shi kuma wannan bawa na Allah muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da shi da aminansa ire-irensa Allah ya ƙarfafe su, ya ƙara musu taimako, ya ƙara musu buɗi. Bayan haka jama'a, abinda za mu tattauna a kai a karatun yau darasi ne mai matuƙar muhimmanci, darasi ne wanda ake sa ran, nike sa ran a matakin farko zuciyata ta ƙara kusantar Allah subhanahu wa ta'ala ta sanadiyarsa. Darasi ne da muke roƙon Allah, Allah ya sanya tukwicinsa shine jannatul firdausi da samun yardarsa. Ibada a musulunci, ko kuma ka ce sirrin ibada, ibada da addu'a ko kuma sirrin ibada a addinin musulunci, topic ne mai ko maudu'i ne mai tsananin faɗi wanda za ka iya cewa teku ne, gabas da yamma, kudu da arewa, duk inda ka shigo to za ka yi kicibis da alkhairai mabambanta, ya danganta daga wace mahanga ne ka hangi maudu'in ko kuma topic. Amma dai topic ne mai albarka wanda baka shigansa ko baka tattauna akan shi ka fito haka insha Allah. Kamar yadda muka sani jama'a, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Wannan ayar aya ce da zaka iya cewa kunnuwanmu sun saba sauraron waɗannan kalmomin da aya take ɗauke da shi. Sai dai za ka iya cewa duk da sabon da kunnuwanmu suka yi da sauraron wannan aya, har yanzu wannan ayar za ka iya kiranta da cewa ga wani abu akan matar sarki, ga da ido, yawwa. Ma'ana wani abu ne na alkhairi da saƙonni na musamman wanda shekara 20 kana jin su, inda za ka ƙara kallon ayar bayan shekara 20 ɗin har yanzu za ka yi ta samun wasu wani nau'i na tasirantuwa na musamman saboda ɗimbin albarkar da ayar take ɗauke da shi, da ɗimbin saƙonni da ayan ke ɗauke da shi, da ɗimbin alkhairai da kalmomin ayan suke ɗauke da su. Aya ce taƙaitacciya Wa ma khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun. Kalmomi guda shida. Amma babu wani ɓangare na rayuwarka, gabas da yamma, kudu da arewa, inda wannan ayar bata shiga ba. Me dalili? Dalili shine tana tattaunawa akan abin da aka samar da kai, aka samar da ni, aka samar da ke, aka samar da mu saboda shi. Shi yasa ginin ayar ya zo da wani uslubi wanda a larabcin larabci da balarabe ko wanda ya san larabci ya saurari kalmar ko jumlar ya san cewa wannan saƙo ne na karta kwana wanda yake tabbatar da cewa babu wata manufar da aka samar da kai domin ita sai don ka bauta ma Allah. Dalili shine an samu annafi a farkon kalmar, sannan sai aka samu alistithna, togaciya. A ƙa'idar larabci, duk inda aka samu korewa sai aka zo aka samu togaciya, a fadatil jumlatu hasran, sai jumlar ta fa'idantar da a keɓancewa da tabbatar da tabbatan abin da ake magana a kan shi cewa shi kaɗai. Misali, wa ma khalaqtu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ban halicci. A nan Allah subhanahu wa ta'ala a Ƙur'ani yana cewa wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma ko la'ibin wa ma khalaqnahuma da sauransu. Amma a nan sai ya ce wa ma khalaqtu, tu lafazina mufrad. To wa ma khalaqtu, Allah subhanahu wa ta'ala ya kore hikimar halitta da dalilin halitta sai dan abu ɗaya, sai aka ce illa al'insa wal jinna, ko wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Illa shine istithna'i, to gaciya. Ban halicci aljanu da mutane ba sai dan su bauta min. To wannan kalmar ko wannan jumlar tana tabbatar da cewa hikimar halittar ita ce bauta. Irin wannan shine abin da ya faru a kalmar shahada, la ilaha illallah, la annafi, illa al-ithbat. Amma ithbat din sai aka kawo shi da bayan da istithna'i. Saboda haka babu wani da ya cancanta a bauta masa sai Allah shi kadai kadai din kadai, shi kadai. Shine alhasr ɗin. Kamar yanzu ne a Hausa misali in ce maka duk masallacin nan ba wanda ya sha iskar Zazzau misali
Allah gafarta mana.
sai gwani. Yanzu in na faɗi wannan, ai ba wani wanda zai zo ya ce mun kuma a'a da alajiwa ne. A'a, ba duk masallacin nan ba wanda annafi ya shaƙi iska mai alfarma ta garin Zazzau sai alajiwa ne, sai gwani, sai alarammawa ne. Kaga wannan korewar da ambato bayan istithna'i tana tabbatar da cewa wannan da aka ambatan shi kaɗai. Muna tare? To ga wata fa'ida mu ɗan tsince ta kafin mu ci gaba. Wa ma khalaqtul jinna wal insa, sai aka gabatar da aljin da ambato. Me yasa? Allah subhanahu wa ta'ala a littafinsa mai albarka wani lokaci yakan gabatar da ambatan aljanu akan mutane, wani lokaci yakan gabatar da ambatan mutane akan aljanu. Inda ake magana akan kangarewa da buwaya da ƙarfi da kaza da kaza, wa ake gabatarwa? Aljani, saboda yana gaba ya ɗaran ma ɗan adam a wannan babu. Inda ake magana akan abin da ya faku yake koyuwa ba a cika ganinsa ba, wa ake ambato? Mutum ko aljani? Aljani. Rabbana arina alladhaini adallana min aljinni wal insi naj'alhuma tahta aqdamina liyakuna Min al-asfalin. Ba su ce arina alladaini adallana min al-insi wal jinni ba. Mun fahimta? Babi ne dai mai faɗi. To a nan Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce wa ma khalaqtul jinna wal ins, duk da kangarewarsu da ƙarfinsu da buwayarsu, hikimar samar da su, su ɗin ma kafin ku shine, ko hikimar ita ce su bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. To in wanda ya fika kangarewa da ya fika ƙababa da nuna isa ya zube, ga hikimar samar da shi, to ina ga wanda bai kai shi ba? Mun fahimta? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa bai samar da mu da aljanu ba, bai samar da aljanu da mutane ba sai dan su bauta masa, ko sai dan mu bauta masa. An ruwaito daga Ibn Abbas yake cewa illa liya'budun, illa liwahidun, domin su kadaita ni. Kamar yadda aka ruwaito kuma illa liya'budun, illa liya'rifun, sai dan su sanni. To in sun sanni, me zai samu? Su bauta mu. In suka kadaita ni, meye suke kadaita ni da shi? Bauta. Kaga dai duka dai ana nan a babi ɗaya. Shi yasa zaka iya samun ma'anoni guda biyu ko uku waɗanda suke da alaƙa da lafazi ko suke da alaƙa da kalma a cikin Ƙur'ani ko a aya, amma babu cin karo tsakaninsu, wa inna ma ta'adud ne, ƙarfafan juna suke yi. Misali, wannan ayar da take tare da mu, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Allah ya ambaci cewa ya samar da mu ne da aljanu dan mu bauta masa. To gashi Allah yana cewa alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Liyabluwakum, lam ta mecece? Ta'lil, illar samar da mu, dalilin samar da mu, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, domin a ga cewa waye zai kyautata aiki. Jarrabawa ce, domin kowa ya yi rayuwa a ga zai ci jarrabawar ko ba zai ci ba. To ai kaga a kallon farko in ka kalli ayar ba ambaci ibada ba. To amma shin akwai cin karo tsakaninta da illa liya'budun? Babu cin karo. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, me al'amal din? Shine al'ibada. Mun fahimta? Yar uwar waɗannan ayoyin wata aya can, suratu at-talaq. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahun yatanazzalu al-amru bainahun lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci cewa shine ya halicci sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu. Dan mene? Lita'lamu, domin ku san cewa anna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne, buwaye ne akan komai. To ita wannan lamun din ba ta illa bace, ta ta'lil, dalilin samar da sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu. Ko to shin akwai cin karo? Babu cin karo. Dalili shine idan kasancewa anna Allah ala kulli shay'in qadir, sai me ya faru? Sai a samu liya'budun, sai ka bauta ma Allah. Shi yasa malamai suka ce daidai gwargwadon sanin bawa ga mahaliccinsa, daidai gwargwadon miƙuwar ibadarsa. Daidai gwargwadon sanin zuciyar bawa ga mahaliccinta, daidai gwargwadon yadda zai kyautata ibadarsa ga Allah. Daidai gwargwadon sanin Allah da ya wanzu a cikin zuciyarka, daidai da yadda zuciyarka za ta yi hannun riga da riya. Shi yasa in ka ga riya tana shigowa cikin aikin bawa, wallahi bai gama sanin Allah ba. Wallahi al'azim. Ai, wato lokacin da ka tsayu a gaban Allah kake fuskantar da zuciyarka gare shi, ta ina wani zai saɗaɗo har ya samu wajen zama bayan aslamta wajhaka li rabbil alamin, bayan ka miƙa wuyarka ga mahaliccin sammai da ƙasa? Ba zai yi wa. Shi yasa sai ka gane Dalilin da ya sa riya take da alaƙa da shirka, a shirkul asghar, kuma shirka da ɗaukan haƙƙin Allah a ba wani ai nau'i ne na aikin jahilci. Me ke tabbatar da wannan a ƙur'ani? Kul afa ghayrallahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Jahilun, sai aka ambaci jahilun. Ashe duk wanda zai ɗauki haƙƙin Allah ya ba ma waninsa jahili ne. Wanda kuma zai ɗauki haƙƙin Allah ya tabbatar ma mahaliccinsa shine mai ilimi, shine masani, shine masanin abin da ya kamata. Mun fahimta? Ibada jama'a, ka samu kanka a inuwar ibadar Allah ni'ima ce babba. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bayina, ka ji cewa kai Muhammadu, kai Ɗanladi, kana cikin waɗannan jerin gwanan bayan Allah. Ai Allah ya maka ni'ima. Wa mimma zadani sharafan wa tihan wa kittu bi akhmusi aqa'u thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta ahmada li nabiyya. Da hikima yake cewa daga cin abin da ya ƙara min jin ɗaukaka, jin izza, jin cewa ni wani ne, dukhuli tahta qawlika ya ibadi. Har saboda jin daɗi ina tafiya sai in ji in na taka ƙasa kamar za a cilla ni in kai sararin samaniya. Me dalili? Sai ce dukhuli tahta qawlika ya ibadi. In na tuna cewa da zarar Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, ina ciki fa. Yanzu da Allah ya ce ya ibadi, ni ɗin nan Jamil ina ciki fa, ina ciki cikin alkhairi dumu dumu. Wallahi to ai wannan ya ishe ka. Maqamul ubudiyya. Jama'a, idan zuciya ta san meye maqamul ubudiyya, wallahi alazim za ta manta da duk wata damuwa ta rayuwa. Al'ubudiyya, matakin zama bawan Allah, matakin shiga cikin bayan Allah waɗanda bayan sun samu al'ubudiyyatul amma suna da kuma al'ubudiyyatul khassa. Al'ubudiyyatul amma kowa bawan Allah ne, da mai cewa Allah uku da mai cewa ba Allah da kasa. To amma sai aka samu wata nau'i ko wani nau'i na ubudiyya, shine ubudiyya tabbatar da cewa kai bawa ne na Allah wanda zuciyarka ta jawo ta miƙu zuwa gare shi. Ka duba yadda Allah subhanahu wata'ala yake siffanta bawansa, annabin daraja, annabi mai daraja, annabi mai tsarki, mai buwaya, mai matsayi na musamman, da wannan siffa ta bawa, bawa. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina subhanalladhi asra bi abdihi alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi huwa alladhi yunazzilu ala abdihi wa annahu lamma qama Abdullahi. Abdullah, abdu, abd, abd. Ba shi kadai aka ce ma haka ba. In huwa illa abdun an'amna alaihi waja'alnahu mathalan li bani Isra'il. Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Wadhkur ibadana Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ulil aidi wal absar. واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. Can a wani waje ni'mal abd innahu awwab. Babu wata siffar da aka ba su sai abd, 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 abd. Domin ka gane cewa darajarka, ƙimarka tana tabbatuwa ne, tana samuwa ne idan ka sanya rigar ubudiyya ka zube a gaban Allah. Shi yasa mecece ma'anar ubudiyyar nan da Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun? Kana buƙatar ka san me ma'anar ubudiyya. Al'ubudiyyar nan bautar da Allah yake nufi.
Al'ubudiyya wacce tastalzimu al-istislam lillah, al'ubudiyya allati tujib al-inqiyad li awamirillah, al'ubudiyya allati tujibu at-ta'alluq billah, al'ubudiyya allati tastalzimu al-khudu' lillah, al'ubudiyya allati tasuquk ila ta'atillah. Duka waɗannan ma'anoni ne na ibada. Na farko a samu al-istislam lillah, miƙa wuya, total submission, ka miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu a samu al-inqiyadu li awamirillah. Allah ya ce ayi kaza, saboda rigar bauta tana wuyanka, kai tsaye, kai duke, kai sunkuye, zaka ji kawai sai dai ka ji ka fara yi. Shi yasa da zarar ka ji mutum yana one leg in one leg out a babin bin umarnin Allah, to har yanzu rigar bauta bata zauna a wuyan shi ba. Su bayan Allah waɗanda suka san Allah, kar ku manta da liya'budun da muka ambata a baya, waɗanda suka san Allah, suka san dalilin samar da su a bayan ƙasa, to ba sa ƙasa a gwiwa, ba sa tasgaro wajen tabbatuwa da miƙuwa ga bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Al'ubudiyya har yanzu tana nufin shiddatu ta'alluqil qalbi billah, tsananin ratayuwar ɗamfaruwar zuciyar bawa da mahaliccinta. Wanda ya san Allah, wanda ya san dalilin samar da shi, wanda ya san cewa Allah shi kaɗai ya cancanta a bauta masa, zuciyarsa ba ta samun natsuwa, ba ta samun walwala duk sanda aka samu space tsakanin shi da Allah. Duk sanda igiyar alaƙar shi da Allah ta yi sakwa-sakwa, zai ji bai da kwanciyar hankali sai ya ja ta ta tsayi daidai yadda ya kamata. Har wala yau al'ubudiyya tana nufin ta'zimullah, sanin girman Allah da ɗaukaka martabar umarninsa akan komai. Shi yasa duk lokacin da bawa ya ga cewa ga umarnin wane, ga umarnin Allah, yana gabatar da umarnin wani akan na Allah, to an samu tasgaro da deficiency a wajen babin sanin mecece ubudiyya. Har yanzu bai fahimci wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hakanan biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, biyayya ga Allah subhanahu wata'ala yana daga cikin kona daga cikin manya-manyan ma'anoni na al'ubudiyya, saboda babu yadda za a yi ka zama bawa cikakke kuma babu miƙa wuya, babu biyayya ga Allah subhanahu wataala, ba zai yi ba. To mu koma jigon mu, ayar mu, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Daga cikin manya-manyan saƙon da wannan ayar take ɗauke da shi jama'a shine, idan ka zo ka rayu a wannan rayuwar sai ba ka yi aure ba, ba ka da matsala in baka saba ma Allah ba, saboda baka zo duniya kawai manufar zuwanka din ka yi aure ba. Idan ka zo duniya sai baka tara kuɗi ba, ba ka da matsala. Idan ka zo duniya sai baka gina gida ba, duk ba waɗannan ba su ne dalilan samar da kai ba. Amma idan ka zo duniya baka bauta ma Allah ba, to mutum ya shiga uku, ya lalace. Mun fahimta? Da auren, da gidan, da kasuwancin ka din kai ba Kano ne misali, da kaza da kaza naka. Dalilinsu duka din su taimake ka ne wajen samar da illa liya'budu. Mun fahimta? Mu gane wannan karatun da ganewa ta sosai. Duk wani abin da zaka iya zai iya faɗowa a kwakwalwarka ko menene shi, masu taya ka ne domin su kai ka zuwa illa liya'budun. Ko meye shi? To ga wannan abin da kake so sai ya ci karo da illa liya'budun, wanne zaka gabatar? Ashe idan ka ga muna fifita wani abu daga cikin abin da zuciyarmu take so akan liya'budun, to har yanzu ba mu gane dalilin samar da mu ba.
Ina son gida misali, kasaitacce kuma haka ne, misali. To, sai ya zamana hanyar da zan bi in samu wannan gidan karkatacciyar hanya ce. In na bi ta za a samu tasgaro a babin illa liya'budu. So yanzu ba zan bi ta ba, saboda in na bi ta domin in samu gida kuma za a samu matsala a babin illa liya'budu. Sai in haƙura. Mun fahimta? Saboda haka mu gane wannan ɓangaren a ƙarƙashin wannan ayar, cikakkiyar ganewa zai taimake mu, ko gane wannan zai taimake mu a ganewa ta musamman ko taimako na musamman wajen mu gane hikimar samar da mu a bayan ƙasa. Sannan kuma ka gane duk abin da zai ci karo da wannan manufar, za ka iya wancakali da shi, ka ƙyale shi, saboda akan wannan ne Allah subhanahu wata'ala zai tambaye ka. Ibada, jama'a, tana da wasu turaku, tana da wasu ginshiƙai waɗanda ba yadda za a yi a same su, a sami ibada afwan, idan ba a same su ba. Kuma wani babi ne mai zurfin gaske wanda idan mutum ya shiga cikinsa zai samu harshensa ya dinga ɗanɗana daɗi da garɗi kenan a wajen babin sanin Allah da kusantarsa. Waɗannan ɓangarori suna da yawa, amma bari mu ambaci biyu ko uku saboda yanayin lokaci. Abu na farko shine mahabbatullah. Mahabbatullah ginshiki ne mai tsadar gaske, mai daraja da martaba a babin ibada. San Allah, ƙaunar Allah. Bawan Allah, ka taɓa tambayan ka wayya matsayin san Allah yake a cikin zuciyarka? Ka tambayi kanka, ina so kowa ya ma kanshi wannan workshop ɗin. Ka yi tunani, ya ƙaunar Allah take a cikin zuciyarka? Kuma ana gane ƙaunar ne ta ɓangarori da yawa. Ya kake jinsa a cikin zuciyarka? Ya kake jin umarninsa? Kana jin cewa an takura maka, bari ka sauke nauyi? Ya kake ji lokacin da ladan ya ce hayya ala sala? Wani zai ce ga mai haɗa Allah faɗa da mutane kenan, wani haka zai faɗa. Wani kuma zai ce arihna biha ya Bilal, ga inda za mu samu natsuwa, ga inda za mu samu kwanciyar hankali. Wani kuma ya ƙosa har yanzu wai lokacin sallar bai yi ba, saboda yana jin zuciyarsa tana motsi, ta ƙosa ta je ta yi sujada a gaban Allah. Kai ka san irin mai wannan ƙaunar, ka san ba za ka kwatanta shi da wanda ba irin wannan ƙaunar yake ma ibadar Allah. To waɗannan suna da cikin ma'aunai da ake auna ƙaunar Allah a cikin zuciya. Ko ka tuno sirri ko hikimar da ta sa aka ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah? Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Allah ya ce masu imani ɗan asali masu tsananin ƙaunar Allah ne, kuma sun fi kowa tsananin ƙaunar Allah da sansa. Ashe ƙaunar Allah wani babi ne da ya kamata ya zama mai faɗin gaske a cikin zuciyarka, ka samar masa da waje. Duk zuciyar da Allah ya taimake ta, ƙaunar Allah ta samu wajen zama a cikinta, to wannan bawa ya gama morewa wallahi. Shi yasa Ibnu Kathir rahimahullah, lokacin da yake magana akan ƙaunar Allah, lokacin da yake magana akan ibada, sai yake cewa ibada wani aiki ne da yake tabbatar da kamalu mahabbatillah ma'a kamali al-khudu'i lillah ma'a kamali al-khawfi min Allah. Faman ittasafa bi hadhihi as-sifat istahaqqa an yudhkara ko an yusafa bi al-ubudiyya. Yake cewa ibada kaiwa matuƙa ne na tsananin ƙaunar Allah. Ibada Kaiwa matuƙa ne na zubewar zuci ga Allah da jawuwa gare shi. Ibada kaiwa matuƙa ne na tsananin tsoron Allah. Kaga a nan sai ka tambayi kanka waɗannan abubuwa guda uku da Ibn Kathir ya ambata. Ya tsananin ƙaunar Allah yake a cikin zuciyarka? Ya tsananin zubewar zuciyarka take a gaban Allah? Ya tsananin tsoron Allah yake a cikin zuciyarka? Waɗannan ɓangarori guda uku su ne suke taimakawa wajen zuciya ta ji cewa ba ta da na yi in ba ta miƙa wuya ga Allah, ta rinsuna a gaban Allah, sannan ta ji tsoron Allah, ta yi abin da Allah yake so. Allah ya azurta. Ibn Taymiyyah rahimahullah ya yi bayani akan ma'anar ibada. Maganarsa shahararriyar magana ce da yake cewa ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah ko wa yardahu min al-aqwali wal af'al. Ko ibada suna ne da ya ƙunshi ko matattara ce da ta haɗo a duk wani abu da Allah yake so ya yarda da shi, sawa'un furuci ne ko aiki ne wanda yake na cikin zuciya, na baɗini kenan, da aiki da ake gani na zahiri. Da wannan ne malamai suke kasa ibada zuwa ɓangarori guda huɗu, sai su ce maka ibadatun qalbiyya ko wa ibadatun badaniyya wa ibadatun qawliyya wa ibadatun maliyya. Akwai ibada ko ibadoji waɗanda suke da alaƙa da zuci. Yanzu san Allah da muka ambata ibadar zuci ce. A tsoron Allah, a dogaro ga Allah subhanahu wata'ala da sauransu, duka waɗannan min al'amal alqalbiyya suna daga cikin ayyuka na zuci. Akwai ibadat badaniya, ruku'u da kake yi, sujada da kake yi, ibadat badaniya, dawafi da kake yi, sa'ayi, kaga duka aiki ne na gangan jiki. Akwai ibada qauliyya ta furici, istighfari da kake yi, tasbihi da kake yi, duka waɗannan kalmomi ne da kake furici da su na ibada, wanda da su ne kake ƙara samun martaba, da su ne kake ƙara kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bil munasaba, duk mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi, ya ga harshensa yana yawan istighfari da tasbihi, to alama ce da take tabbatar da cewa Allah yana son shi. To shi kuma me ya rage? Sai ya ƙara kusantar Allah, ya ƙara ƙaunar Allah, ya ƙara lizimtar wannan aiki na alkhairi. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa ku lizimci istighfari da tasbihi a koda yaushe, a kan hanya kake, a kwance kake, kamar yadda Allah ya ce alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan. Sai a ƙarshen magana sai yake cewa ba ku san yaushe ne ƙofar rahama da gafara za ta buɗe ba. To wanda ya fi ƙwanƙwasawa da yawa, ya fi ambatan, ya fi neman gafara, zurruf sai ya dace da wata ƙofa buɗaɗɗiya ta rahama, sai ya dace da rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa akwai wasu bayin Allah da aka sani daga cikinsu, Sheikh bin Baz rahimahullah ya siffanta da wannan siffa ta yawan istighfari, ibada qauliya kenan, har ta kai ga in ana cin abinci, waɗanda suke cin abinci tare da shi suna jin in ya kai loma ya sa, in ya mai da hannunsa kafin ya ɗago sai ya yi istighfari. Ka gane cewa akwai bayin Allah da sun riga sun ciri tuta a babin bin Allah da yi masa biyayya da babin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan wannan jama'a, akwai ibadat maliya na dukiya ko sadaka da zakka da sauransu. Duka waɗannan ibadoji da makamantansu, waɗanda muka ambata da ba mu ambata da waɗanda ba mu ambata ba, meye sirrinsu? Ina suke so su kai ka, ko ina ake so su kai ka? Me ake so su samar? Wannan shine darasin mu gaba ɗaya. Duk wannan shimfiɗa ce. Ina ake so su kai ka? Me ake so su samar? Ana so su samar da Abu ɗaya ne tal: al-ittisalu billah, spiritual connection da Allah. Wannan ita ce abin da haula hannu dandin, abin da kowa yake ƙoƙari ya samu. Ya za a yi igiyar alaƙarka da Allah ta zama sadaddiya, ba ta katse ba? Wannan shi yasa kake ruku'u, shi yasa kake sujada, shi yasa kake zakka, shi yasa kake istighfari, shi yasa kake kaza. Kuma daidai ƙarfin network ɗin da ake da shi a wannan babin, daidai darajar sallarka, daidai darajar tasbihinka, daidai darajar sujadarka, daidai darajar ruku'unka. Shi yasa sai mutum biyu, kamar da Ibn al-Qayyim yake faɗa, ɗaya zai ce astaghfirullah, ɗayan ya ce astaghfirullah, kalmomin iri ɗaya, amma saboda connectivity, saboda igiyar alaƙa da Allah A, misali wanda ya ce astaghfirullah Mr. A ta sha bamban da ta Mr. B, saboda haka daraja tsakanin istighfaransu kamar tsakanin sama da ƙasa. Haka sallah, sai kai sallah da mutum gashi sahu kafaɗa da kafaɗa, ana cewa isau, kila kana manne masa, kuna mannewa da juna, amma idan sallolin biyu suka yi sama, darajar sallolin kama bainal mashriq wal maghrib. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salih yarfa. Wal 'amalu as-salih, daga ina salahin da nagartar take bubbugowa? Ai mabubbugarta a nan alaƙar take. Shi yasa malamai masana zuciya suke cewa duk wata alaƙa tana buƙatar space, tana buƙatar inda za a yi ta. Saboda haka alaƙar mata da miji tana buƙatar space, tana buƙatar wuri. Ina ne wurin? Cikin gida, ƙarƙashin inuwar gidan aure. Alaƙa ta kasuwanci tana buƙatar kasuwa da mai kasuwa, mai siya da siyarwa da sauransu. To alaƙa da Allah fa tana buƙatar waje. Ina ne wajen? Shi yasa yake da kyau ka gane cewa idan inda ake samar da alaƙar nan ita ce zuciya, ashe kana buƙatar kyakkyawar zuciya nagartacciya kenan. Kana buƙatar zuciya mai faɗi kamar yadda manomi yake buƙatar lafiyayyar ƙasa mai yalwa wacce zai yi noma a cikinta. Kuma ba yadda za a yi ka ce kai manomi mai hekta, mai ƙasa ko mai gona hekta 1, ka ce abin da za ka noma na hekta 1 ya daidai da abin da manomi mai hekta 10 ko 100 zai noma. Sai daidai ba. Gonar da aka kula da ita, aka kula da nomanta, aka kula da huɗanta, aka yi mata ban ruwa da sauransu, ba za ta yi daidai da gonar da aka wulaƙanta ta, aka ƙyale ta, aka bar ciyawa da haki suna mata barazana ba. Gonar da aka kula da ita, aka sa mata taki, ba za ta yi daidai da wacce ba haka ba. Mun fahimta? To haka gonar zuciyarka take. Ka gane cewa ana buƙatar lafiyayyen space, ana buƙatar waje lafiyayye mai yalwa, sannan a kula da shi, sannan sai a zo a yi shuka. Ina fata mun gane. So idan aka yi shukan nan kuma, me zai biyo baya? Za a kai matakin har da za a zo a yi girbi. To wannan girbin shine result, shine sakamako, to shine al-ittisalu billah inda muke magana. Saduwar zuciyar bawa, kyautatuwar alaƙar zuciya da mahalicci. Ibadojin nan jama'a suna da sirrori, suna da sirri. Idan ka ɗauki alwala da kake yin ta kullum, wani sirri alwala take da shi wajen kyautata alaƙar bawa da mahalicci? Ga ka, Allah gafarta malam, ka zo ka zuba ruwa ka wanke hannu. Kana wanke hannu ko? Wanke hannun nan me yake koyar da kai? Tsafta ko? Tsaftar ina?
A zahiri tsaftar hannu. To idan ka shiga sallah za ka lashe hannunka ne, shi yasa ake buƙatar ka wanke? To akwai sirri mai zurfi da ya kamata ka yi tunani a kai. Sirrin shi ne tafin hannunka da yatsun nan, ya za a yi ka wanke su daga taɓa haƙƙin da ba naka ba? Ya za a yi ka kare su daga taɓa abin da Allah ya haramta ka taɓa? Ya za a yi ka kare yatsunka daga signature akan ƙarya? Shi ne tsarkin hannu. To idan an ce yanzu ka wanke hannu akan abin da zahiri ba ganin shi ake ba, to ina ga tsarkake hannunka da abin da kai ka san kayi da hannun? Sirrin kenan, ko ɗaya daga cikin sirrorin kenan. Yasa alwala, lafazin alwudu, asalin kalmar a larabci ai min alwada'a ne, daga haske da tsarki da sauransu. Saboda haka idan aka samu wannan tsarkin, to shine zai gangaro ya zo akwatin cikin zuciya, sai a samu tsarki da tsafta. To in aka same shi, shine sai ya bayyana a fuska. Yaushe? Ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im yasquna min rahiqin makhtum. Aljanna ke. Mun fahimta? Saboda haka kowace ibada idan ka ɗauke ta, tana da waɗannan ɓangarorin da za ka alaƙantar da sirrinta da abin da ke cikinta wajen samar da kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bawan Allah, bayan ka wanke hannu, ai ka yi kurkuren baki a alwalan ma. To, ka yi tunanin me kake kurkurewa? A kurkure baki daga gulma da annamimanci, a maye gurbinsu da tasbihi da istighfari. Ko ba haka ba? To, gulmar da kai ta manne ta makale a sasannin haƙoranka ne? Ko kai ka ɗauka tsokar nama ko gurasar da ka ci da ta manne a cikin haƙorinka shi ita kake ƙoƙarin fitowa da ita? A'a, akwai ma'anar da tafi ma'anar gurasa a can cikin. Ka san in ban taɓa mutanen mu ban jin daɗi. Mun fahimta? Saboda haka ka gane sirrin kurkuren bakin da ya wuce kurkure abin da yake cikin abin nan, yake cikin haƙoranmu. Mun fahimta? Ka tsallako ka shigo ibada ta sallah. Duka wannan alwalar da kake yi, shiri kake ma mene? Shiri kake ma sallah. To ko mun taɓa zurfafa tunani akan tasirin ibadanmu ta alwala wajen samun nagartacciyar ibadar sallah? Yanzu wanda ya alwala da wannan tunanin sai ya shigo sallah, sallah ta ni da ban yi wannan tunanin ba za ta yi ɗaya da tashi? Wallahi ba za ta yi ba. To kun gane sirrin maganar Ibn al-Qayyim rahimahullah da yake cewa ibadar sallah ana samun ta ne a miƙe ko a kaikaice ko a kife tun kafin a shigo sahun sallah. To waɗannan su ne asrar, su ne spiritual ingredients ɗin, su ne sinadarai waɗanda suke haɗuwa su ba da garɗi na ibada, garɗi na sallah, garɗi na sujada, garɗi na tsayuwa a gaban Allah. Kuma wallahi al'azim babu wata ibada daga cikin ibadojin nan, jama'a, face tana da garɗinta na musamman. Yanzu azumi da ka gama jiya da shekaran jiya yana da garɗinsa na musamman da ya sha bamban da garɗin sallah. Kai, a sallar ma garɗin ruku'u daban, garɗin sujada daban, garɗin sanda kake karanta Fatiha daban. Arafahu man Arafa, wanda ya sani ya sani. Wani lokaci za ka yi sujada a gaban Allah, saboda daɗin da za ka ji sai ta kai zuciyarka har motsi za ta yi, kai har sai ta kai ga sujadar ma sai ka zo ka mata sujudu shukuri. Ya Allah, gani ina sujada ba dan komai ba saboda in gode maka akan daɗin da na ji a zuciyata lokacin da na yi sujada ɗazu. Wasu bayan Allah suna haka.
Wallahi zuciya tana motsi. A'a, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Ka taba tunani akan la tuti'hu wasjud waqtarib? Da hadithin manzon Rama sallallahu alaihi ya ce da ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu li rabbih wa huwa sajid. Ko ka gane sirrin khudu'i da tadalluli da inkisari baina yaday Allah shine yake kai ka zuwa kusanci ga kusantar Allah subhanahu wata'ala. To lokacin da ka kusanci Allah, ai ba gangar jikin bace ta fi kusanci ga Allah. Me ya fi kusantar Allah? Zuciyar. To shi yasa sai ta yi motsi saboda ta kusanci jalla jalaluhu. Mun fahimta? Waɗannan jama'a wasu ɓangarori ne wallahi da ni kaina ina maganar ina jin garɗin maganar saboda daga zuciyata ce take faɗa ba har ba lafazin ba. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Jiya wani bawan Allah muna tare da shi, bai da lafiya, Allah ya bashi lafiya. Yake cewa likita ya ce da shi ba zai yi sujada ba, ba zai mana sallah a zaune zai riƙa yi har nan da shekara ɗaya. Babu laifi na ambace shi, bawan Allah Mala Alkasim Alhawariyo, Allah ya bashi lafiya. Sai yake ce min damuwarsa yanzu ya yi shekara ɗaya bai yi sujada goshin shi ya taɓa ƙasa ba. Ko kun gane girman wannan maganar? Ko ka gane ni'imar da kake ciki yanzu ka samu yanzu in kana so kai sujada kawai kai sujada? Ko ka tuna cewa akwai wasu bayan Allah suna bege suna ƙaunar sujada kamar babu gobe? Sujada ke. Sujadan nan jama'a wata aljanna ce mai yabanya, mai ƙanshi, wata iska ce mai daɗin shaƙa, wata iskar asuba ce wacce idan Allah ya taimaki zuciyarka ta shaƙa, to tana samun walwala, tana samun natsuwa. Shi yasa ka yi mamakin wanda yake sujada fit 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 ya tashi. To yaushe ka tsotsi garɗin har da za ka yi saurin tashi? Wallahi jama'a akwai waɗanda suke mantawa da kansu sanda suke sujada. Me dalili? Saboda ganawa da Allah. Akwai mutanen da sun yi sujada in suna bayan liman ne da sun ji sun ɗaga yadda ka san yaro da ake shayar da shi an cire mai abin da yake shayar, za su ji kamar su tsandara ihu, haba Imam ya zaka taso? Wallahi haka wasu suke ji. To ka tambayi kanka sirrin karatunmu a yau, me kake ji idan kai sujada? Ba ka jin komai? To akwai damuwa. Wani bawan Allah kwanakin baya ya kira ni cikin damuwa a cikin Ramadan. Damuwa da kunci sosai. Ina jin ta waya ce har kamar ina fahimtar kuka yake ko kuka take. Damuwar ita ce, malam, ina sallah amma ban jin garɗin sallah. Ina ibadoji bana jin kusanci da Allah. Idan ka kalli wannan maganar sama-sama, sai ka ce kamar ya shiga uku ya lalace ko? To, amma ni kuma sanda yake faɗa ko take faɗa, ni kuma sai na kyautata mata zato. Dan ƙwaƙwalwar kamata waiwayo ta waiwayi wannan alama ce da take nuna zuciyar tana da rai. Dun wa mali jurhin bi mayyitin ilamu. Zuciyar da ta mutu ba za ma ta tuno wannan ba. To sai na biyu, sai ka tuno da girman matsalar kuma. Wai ina garɗin ruku'u yake a rayuwata? Ina garɗin sujada? Ina garɗin sadaka? Sadakan nan ashe tana da garɗi. Shi yasa wanda yake jin garɗin sadaka ko bai da shi fa sai ya san yadda zai yi.
Wanda yake jin garɗin sadaka baya jin cewa wannan ya dame ni, saboda shi yanzu in rana ta fito ta faɗi bai yi ba, ya shiga cikin kunci kenan. Da gaske wallahi. Idan awa ɗaya daga minti 1 ya fara har zuwa minti 60, waɗanda suka buɗe wannan kasuwancin da Allah, idan minti 60 suka ƙare bai ce astaghfirullah ba, yana cikin kunci. Idan minti 60 ta ƙare bai yi sadaka ba, yana cikin kunci. Idan minti 60 suka ƙare bai yi tasbihi bai yi salatin Annabi sallama ba, yana cikin kunci. Me ya dalili? Saboda ya gama fahimtar ma'anar illa liya'budu. Saboda me? Saboda anan ne zuciyar take samun natsuwa da walwala. Akwai wani rubutu, wata magana ta Ibn al-Qayyim rahimahullah, wanda saboda muhimmancinta na rubuto mana domin mu saurare ta, mu fahimci girman wannan maudu'in da muke tattaunawa a kan shi, da yadda bayan Allah masana zuciya waɗanda muke kyautata musu zaton kusanci da Allah suke fahimtar wannan maudu'i na alaƙar zuciya da ƙaunar Allah a cikin zuciya da tasirin waɗannan babubuka wajen samar da kusanci ga Allah subhanahu wata'ala. Ibn al-Qayyim rahimahullah a cikin Madarijus Salikin yake cewa wannan matakin da ake magana a kan shi, yace hiyal manzilatu allati yatanafasu fiha almutanafisun. Shine matakin da waɗanda suka waye 'yan birni suke rige-rige a kanta. Wa ilaiha yashkhasu al'amilun, ita suke hararan sai sun kai gare ta saboda sanin kimarta. Wa ila ilmiha shammara sabiqun, saboda ilimin wannan mawdu'in, wannan matsayin, masu ɗamara suke yin ɗamara. Wa alaiha tafana almuhibbun, waɗanda suka san Allah anan suka ƙarar da rayuwarsu. Wa bi rauhi nasimiha tarawwaha al'abidun, da shaƙan iskar wannan matakin, iska mai daɗi, a masana Allah masu bautar Allah suke numfashi, a nan ne suke samun hutu. Fahiya qutul qulub wa ghidha'ul arwah. Wannan matakin na sanin Allah da kusantar Allah da jin ɗanɗanon ibadoji, Ibn al-Qayyim yake cewa shine abincin zuci, shine abincin kalaci da kuma abinci na almuru. Wa qurratu al'uyun, anan ne suke samun sanyin idanuwansu da zuciyarsu. Sai ya ce kai ba ma haka ba, bal hiya alhaya, wannan ita ce rayuwa, allati man hurimaha fa huwa min jumlatil amwat, la hawla wala quwwata illa billah. Yace wannan ita ce rayuwa, duk wanda aka haramta masa wannan to ya ƙirga kansa a cikin sahun matattu. Wan nuru alladhi man faqadahu fa huwa fi adh-dhulumat, wannan shine hasken da duk wanda ya rasa shi to yana cikin duhu. Washifa'u alladhi man adimahu fa huwa min jumlati tawaffara fihi jami'ul asqam, wata cuta ce, waraka ce wacce duk wanda bai samu wannan irin wannan kala na warakar ba, to duk wata cutar duniya tana tare da shi. Sai ya ce walladhatu allati man lam yaghfar biha fa ishatuhu kulluha humumun wa ghumum. Wani gardi ne da ɗanɗano wanda bai same shi ba, to rayuwarsa kullum cikin kunci da damuwa yake take. Sai ka gane girman wannan ɗanɗanon da ake magana na ibadojin da kake rayuwa a cikinsu. Ina sirrorin ibadojin nan a cikin rayuwarka? Idan aka samar da su, to babu shakka an samu kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Ɓangare na biyu a gurguje mai matuƙar muhimmanci wanda yake bayyana sirrin ibadoji a cikin rayuwarmu shi ne tsabar kwaɗayi da ƙaunar rahamar Allah subhanahu wa ta'ala da abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadan ma bayinsa waɗanda suka miƙa wuya gare shi. San Allah ya tunkuɗo ka, ko ya jagorance ka, me zai tunkuɗa ka ka ƙara kai karsashi da himma shine kwaɗayin rahamar Allah, kwaɗayin abin da Allah ya tanadan ma bayinsa. Wannan babi na raja'i babi ne mai girman gaske a babin ilimin zuciya. Ko ba komai, zuciya idan ta tuno da ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mata na samarwa, da aka samar da kai kuma aka yi ka a matsayin ɗan adam, sannan aka azurta ka da musulunci, aka baka ƙwaƙwalwa, aka baka lafiya, aka baka ido, aka baka harshe, alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatain, aka samar maka da iska, aka samar maka da ruwa, aka samar maka da duk wata ni'ima, ga kanan kana nutso da ninkaya a cikin tekun ni'imomin Allah subhanahu wataala. To idan ka tuno da wannan, sai ya gadar maka da wata ibada, ita ma ibadar zuci, ibadar kunyar Allah. Sai ka ji cewa wanda ya mun wannan sai kuma in saba masa, wanda ya mun wannan sai ya ce kuma in bi nan sai in kauce, wanda ya mun wannan kuma ya mun alkawarin cewa waɗannan ni'imomin so mun taɓi ne kafin in je in ga dahir. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. Allah ya ce waɗanda suka samu wannan ubudiyya wacce muke magana a kanta, me ya siffar su? Daga cikin siffofinsu qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, suka miƙu suka tabbata akan tafarkin gaskiya. Daga cikin tagomashin da Allah zai musu, tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu. Lokacin da suka zo barin duniya, mala'ikun rahama za su dinga gangarowa suna zuwa gare su. Wace bishara za su yi musu? Allah takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah gafarta malam. Kai ne yanzu ɗanka ya ce da kai, baba, in ka dawo an jima zan faɗa maka wata magana ta musamman. Ko kuma uwar gida ko amarya, iyalai dai su ce, mai gida, in ka dawo daga kasuwa an jima zan faɗa maka wata magana ta musamman. Sai sarki sai ya ce, in ka dawo daga tafiya ka zo zan faɗa maka wata magana ta musamman. Sai gwamna ya ce, in ka dawo mu haɗu, akwai saƙo na musamman. Sai shugaban ƙasa ya ce, in ka dawo ka zo akwai saƙo na musamman. Dukkansu lafuzza ne iri ɗaya, amma kai ƙwaƙwalwarka ta bambanta maka musammancin. Ka gane musamman ɗin yaronka daban, musamman ɗin matarka daban, musamman ɗin sarki daban, musamman ɗin gwamna daban, ballantana kuma shugaban ƙasa. To walillahi al-mathalul a'la. Tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. A ce maka kai yau tunda ka bi Allah, ka bi manzansa, kai sallallahu alaihi wasallam, da kai da damuwa kun raba jaha, da kai da kunci babu, da kai da tagumi babu har abada. Kai ba kai kaɗai ba, kusantar ka ga Allah za ta yi naso ‘ya'yanka da tsatsanka su ma sai sun ci gajiya. Saboda haka wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, dama ta ku ce aljanna. Sai a faɗi wani statement, wata jumla, wata kalmar da tafi madara mai sanyi daɗin wucewa a makogaro. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah.
Mahalicin sammai da ƙasai yake cewa nahnu awliya'ukum, mu ne dama masu jibintan al'amarinku a rayuwarku ta jiya da kuka baro yanzu da inda za ku je. Wai ba kullum a addu'arka kana cewa wa tawallani fi man tawallaita? To sai Allah ya ce ya tabbatar maka gashi nahnu awliya'ukum, an karɓa. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, aljannan nan da za a baku a cikinta komai akwai, komai kai akwai din ma akwai, babu babu. Wata rana ina tafsirin wannan ayar sai wani an gubur ɗan baro da na ce komai akwai sai ya ce Allah gafarta malam ka ce akwai ma akwai, sai na ce to akwai ma akwai. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Duka jama'a me yasa aka samu wannan? Saboda an samu qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Ko? To wannan roman da kabakin rahaman da yake jiranka shine zai tsinkar da miyanka, sai ka ji cewa a duniyan nan ta Rahmanu me ya cancanci ka salwantar da wannan garar da take jiranka saboda wani abin da ba dan shi aka samar da kai ba a rayuwa, saboda wata mace, saboda wani kwabo, saboda wani matsayi, saboda wani kaza. Ba zai yi wallahi. Ai mutu ka raba, ka makalkale ma tauhidi, ka makalkale ma tafarkin gaskiya, ka makalkale ma sunna, har sai ka ji wannan busharar nahnu awliya'ukum ana karantawa a kunnanka. Wannan shine raja'i. Saboda haka ka kyautata zato ga Allah, mai yi ne, mai bayarwa ne. Shi yasa a babin addu'a, ai kaga babin babi ne wanda ake shiga cikin tekun raja'i a ciki. Shi kuma tekun ya samo asali ne da yadda da cewa Allah mai yi ne kuma babu abin da ya gagare shi. Sai ka ƙara gane tasirin sanin Allah a babin addu'a. Saboda haka wanda ya fi ka sanin Allah zai fi ka sanin hanyoyin roƙonsa. Wanda ya fi ka sanin Allah zuciyarsa za ta fita wani wanda ba shi ba sakankancewa da cewa Allah yana da iko akan komai kuma ba abin da ya gagare shi. Kun fahimta? Wanda ya fi ka sanin Allah ya fi ka sanin lokaci da kalmomi da lafuzan da zai amfani da su. Kun fahimta? Duka kaga a babin raja'i kenan. Wanda ya san Allah a zuciyarsa akwai wani sirri wanda faɗin wannan sirrin ya fi tekun duniya gaba ɗaya, shine sanin cewa Allah shi ya yi min jiya, Allah shi yake min yau, kuma gobe ma shi zai min. Kamar yadda shi kaɗai ya cancanta a bauta masa shi kaɗai, to shi kaɗai ya cancanta in fuskantar da buƙatuna zuwa gare shi, kamar yadda babu wanda ya taya shi wajen samar da ƙasai da sammai, haka nan ba wanda zai taya shi wajen iso min da abin da ya rubuta. Kun fahimta? Sai dai Allah ya amfani da wane kai ka zama sila da sanadi. Duka ina za ka samo wannan sanin sirri babin raja'i da yake ɗamfaruwa da sanin Allah da ikonsa da mulkinsa da ƙasaitarsa da buwayarsa. Shi ya sa zuciyar bawa tana kai wani matsayi na sanin Allah a babin raja'i. Wallahi al'azim in ka fuskanci kaza baka tuno komai in ba Allah ba. Wallahi. Saboda me? Shi duk wani wanda zuciyarka za ta hararo, to shi ma raja'i yake da shi a babin raja'i a wajen Allah. Shi ma jira yake yi. To ya za a ka tafiyar da tunaninka akan wanda yake jiran a bashi bayan ga maɓuɓɓugar a gabanka, kuma Allah innan shi kuma ba appointment, babu jira, babu cewa to sai gobe sai an jima, a yanzu an rufe office, an babu wannan. Yas'aluhu man fis samawati wal ard kullu yawmin huwa fi sha'n. Na'am? Me zaka hararo a rayuwar nan da zaka gan shi da girma? Sanda ka kalli sararin samaniya ka tuna cewa wanda ka ɗaga hannu ka ce ya Allah shine wanda ya halicci sammai ɗin nan.
Dutsen nan da kake gani an kafa shi, wal jibala autada. Yanzu wanda kake sujada kake roƙo shine fa ya kafa aljibalin rasiyat ɗin nan, kuma shi kake roƙo, kuma shi ya ce maka ba abin da ya gagare shi, shi ya ce maka jiya da shekaran jiya shi ya bayar, kuma abin da yake wajen shi baya karewa. Har yanzu kana tunanin wane da wane? Babin raja'i kenan, wanda asali yana gangarowa ne daga san Allah da sanin ikon Allah da sanin buwayarsa da sanin abubuwan da suke da alaka da shi, har ya dire da kai a zuwa ga wannan mataki. Akwai wata baiwar Allah ‘yar ƙasar Siriya, ta je wata rana, ta je wajen likitan haƙori domin ya gyara mata ƙarfen nan da ake sawa na don a miƙar da haƙori. Sai ta tarar da likitan, dattijiya ce, ta tarar da likitan yana tare da abokinsa. To, sai ya cire ƙarfen domin ya gyara abin nan. To, tun da dattijiya ce, sai ta bata buƙaci wanda yake cikin wajen likita suke tare da likita ya tashi ba. Ta ce, ai dukkan ku ‘ya'yana ne, ku zaman ku. To tana zaune kafin a gama gyara ƙarfe da abin da za a abin nan chain abin nan sarƙar, sai ta ce bari ta yi amfani da dama ta yi sallah. Tana cikin sallah sai ta ji likita da shi da abokin shi suna tattaunawa akan rayuwa, suna tattaunawa akan yadda mutum yake shiga cikin kunci da yadda idan zuciyarsa tara ta yi ga Allah, Allah yake kawo masa mafita. Shikenan da ta gama sai take cewa, ya ku ‘ya'yana, ai ku ba ku ga komai ba a babin yadda Allah yake share ma bayinsa hawaye. To ka san idan ka iya sauraro da ka ji dattijo ya yi magana, to tankwashe kafa, kuma kar ka cika yawan magana, din kada yawan maganan ka ya karkatar da abin da zai faɗa. Sai take cewa zan ba ku kissata wacce take cike da darasi da izina, wacce take tabbatar da cewa wanda zuciyarsa ta ratayu ga Allah ya kyautata ma Allah zato, to Allah baya kunyata kyakkyawan zatonsa. Yake cewa ina take cewa ina da na auri mijina, Allah ya azurta mu da 'ya'ya huɗu da shi. Bayan mun haifi 'ya'ya huɗu, lokacin da na kai shekara 40 da wani abu a duniya, sai alaƙarmu ta zamantakewar aure, ma'ana rayuwar aurenmu ta fara tangal-tangal. Har dai a ƙarshe muka ga cewa maslaha ita ce a raba aure a rabu. Sai suka rabu. Ta ce sanda aka raba aure tsakaninmu shekarar ta 50. Kaga girma ya zo. Sai ta ce to tana da buri guda ɗaya. Burinta shine Allah ya azurta ta da aikin hajji. Hajji take so ta yi. Ta kuma ba ta da kuɗi saboda suna cikin talauci. Ta ce saboda talauci yaran gaba ɗaya haka mai gidanta ya karɓe su don ya kula da su, duk ba za ta iya riƙe su ba. Kaga babu kenan. Ana haka kullum addu'arta har ta zama slogan a bakinta, ma'ana kalmar da kake furuci da ita ba tare da ma ka sani ba saboda sabo. Ya rabbil Hajj, ya rabbil Hajj, ya rabbil Hajj. Ko da yaushe ya Allah hajji dai, ya Allah hajji dai. Amma ta ce da'autuhu bi sidqin wa ikhlas. Na roki Allah da gaske da tsantsanta roƙo da cewa shi mai yi ne.
Sai ana nan wata rana bayan ta fita ta kaba, sai wata ƙawarta ta zo mata da hoton wani ɗan dattijo haka, ɗan ƙasar Saudiya. Ta ce akwai wani bawan Allah dattijo ne, ya ba da sauti cewa a nemo masa mata dattijiya mai tarbiyya mai mutunci. Sai na ga siffofin da ya faɗa suna gasgatuwa a kanki, saboda haka ga hoton shi, in kin yadda mu ba da dama ya zo. Sai ta ce ita ai ba aure kaza kaza da sauransu, irin wannan maganganun na mata ne. Sai ƙawarta ta ce mata, ah, wa ya sanar da ke ko ya rabbil Hajj ɗincin da kike faɗa ya Allah hajji, ƙila ta nan ne addu'ar za ta biyo, za ta fito. Ana faɗa mata wannan saboda tsabar ƙaunarta da hajji. Sai ta ce to na yarda. Bayan 'yan kwanaki aka sanar da dattijo, ya taso daga ƙasar Saudiya ya zo Siriya. Saboda kun san 'yan Siriya ɗin suna da 'yar baiwa ko kun sani, ba sai mun faɗa ba. Baiwar nan da Kanawa suke so. Ka san daga cikin siffofin Kanawa akwai son. To a taƙaice dai me zai faru? Bawan Allah ya zo gari, aka ɗaura aure, aka yi duk abin da ake buƙata na cike sharuɗa na aure, abin nan, ya ba da sadaki. To sadaki sai alkawari guda biyu, sadakin da zai bayar yanzu, ɗayan sadakin kuma sai ta zo Saudiya zai cike mata. Yawa, amma shi ba kuɗi ba ne, mujawharat, zinare. Shikenan aka tare. To lokacin da aka ta je wajensa sai ya ce mata, ban faɗa miki ba gaskiya ba zan daɗe ba a garin nan, gobe zan bar gari. Amma in na koma, in Allah yadda ba za a daɗe ba, zan shirya miki takardunki da bizanki da komai, ki zo Saudiya. In kika zo sai a canza takardu a samar miki da ikama, resident permit kenan da sauransu. Ta ce ba komai. Ta ce ba abin da ya wakana tsakaninsu. Ya ce a gaje yake ya kwanta ya bacci. Da safe suka raka shi airport da shi da ita da ‘yan uwanta. Bawan Allah ya tafi. To dama a ranar da daddare yana ce mata yana jin numfashinsa yana seizing. Ya ce da yake yana da asma dama, ya ce amma kwana biyun nan numfashin ciwon ya tsananta, numfashin yana fluctuating da yawa. Kaga bai da lafiya kenan. So a taƙaice bayan ya koma da wani lokaci sai babban ɗansa ya kira ta, ya ce takaddinki komai an gama, an miki booking ranar kaza za ki taho, za mu turo miki duka abubuwan tafiyanki da bizanki da sauransu. Ta ce madalla, aka turo da abin nan, ta shirya ta tafi. Da ta je suka zo 'ya'yan mutumin suka tarbe ta, suka kai ta gidan mutum. Ta je ta ga duniya, babban gida da sauransu, gidan mutunci. Sai ta ce, ina babanku mai gidan kenan? Sai suka ce ai kwanansa 3 kenan da rasuwa. Wata ammadna ikhfa'ahu alai, da gangar muka ɓoye miki saboda bayan rasuwansa mun tambayi malamai waɗanda muka yarda da iliminsu, muka ce ga shi yana da mata a Siriya kaza da sauransu, sai suka ba da fatawar cewa ta zo gidan shi ta yi takaba. Shi yasa ba mu sanar da ke ba. Sai ta ce wata hudun da ta yi ta na takaba ta ji ta kamar a kurkuku ne, saboda ta zo bata san kowa ba, gashi ta za ta rayu a inda ba wanda ta saba da shi. A taƙaice kissa tana da tsawo, amma bari in kai mu Albaitul Qasim inda nake so mu kai. A ƙarshen al'amari bayan ta fita ta kaba sai ta kira babban ɗansa. To abinda na manta ban faɗa ba, a cikin addu'arta tana cewa ya Allah ka azurta ni da aikin hajji tare da maharamina, in yi hajji cikin gata.
Abinda ake cewa muharrami, amma mahram. To kaga yanzu ga ta a ƙasar Saudiya, sai ta kira babban ɗansa ta ce gashi burinta kaza kaza, sai ya ce ai wannan abu mai sauƙi. Ya je ya shirya mata kaza, abin nan, ya ce kuma tare da ke za mu tafi. Kaga maharami ya samu ga aikin hajji. Suka je ta yi aikin hajji cikin gata, aka gama. Bayan an gama ta dawo, fa khayyaruha bainal baqa'i bainahum wa baina an tadhhab. Suka ba ta zaɓi, za ta ci gaba da zama ne? Ta ce ina, ai zan koma dangi, cikin dangi. To babban abin da ya mallaka shine wannan kasaitaccen gidan. Aka yi masa kima, suka ba ta abin da yake rabanta na thumuni. Sannan suka ciro sarƙar zinarin da mijin ya yi alkawarin cewa zai bata. Kaga 'ya'ya ne ɗan albarka. Suka cika ma mahaifinsu burinsa, suka haɗa mata. Ta ce aka canza mata komai, ta sanya su a cikin wata jaka ta musamman, ta ƙara sanya jakar a cikin wata jaka ta musamman, ta tana ta adana. Suka rako ta airport, ta bar Saudiya ta zo Syria, ta dawo gida kenan. Ta ce ikon Allah ne, yaqdi Allahu amran kana mafula. Saukar ta ke da wuya, wannan jakar wallahi aka lalube ta, aka sace ta. Jakar da sauran sadakinta, sauran kuɗinta, zinare da mai sun tafi. Ana daidai wannan gabar sai ta ce ma likita mai saurare, yanzu me na tsira da shi? Hajjin da na roƙa. Ce to kun ga yadda Allah yake iso ma bawa ko yake isar da alkhairi ga bawa. Ga mijin da kwana ɗaya na yi da shi kuma ba mu tare ba, ba wani abu, amma ku ga alkhairin da Allah ya kaddara min ta sanadiyarsa. Sai ta ce to ba wannan ne ƙarshen kissa. Bayan wani lokaci sai babban ɗan bawan Allah da ya rasu ya kira ta a waya, yake cewa ma'aikatar da mahaifinmu yake aiki suna da wani tsari, bayan abin da za a ba wannan fansho da gratuity in sun fito, to matarsa in tana da rai akwai haƙƙinta da za a riƙa bata. Saboda haka wannan haƙƙinki ne. Yanzu sai ta samu monthly salary, sai zamana tana da duk wata salary zai zo. Sai take ce ma yara, a afwan, take ce ma likitocin, yanzu fiye da shekara 10 kenan ina karɓan salary na wancan mijin nawa da ya rasu har yanzu, duka ta sanadiyar ya rabbi Allah ka bani aikin hajji. To kun gane tasirin raja'i da alaƙar zuci idan ta ɗamfaru ga mahalicci, yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake isar da alkhairi ga bawa. To ba wannan isar ce za ta baka sha'awa ba, ba ire-iren waɗannan labarin ba ne za su sanya maka daɗi a zuciya ba. A'a, kawai ka tuno wanda ya yi wannan yanzu yana nan yana yi, kuma gobe ma zai yi. Yanzu ɗin nan in ka ci gaba da raja'inka da kyautata alaƙa da Allah, gobe jibi addu'ar da ka daɗe kana yi sai ta fito. Saboda haka a taƙaice ne jama'a, sirrin ibada, sirrin addu'o'i, sirrin sujadarka da ruku'inka da dukkansu, ya za a yi alaƙarka da Allah ta kyautatu. Idan ka yi dace, Allah ya tarfa magarinka nono, aka samu alaƙa da Allah, to lokacin ne za ka riƙa jin garɗin ibadoji, lokacin ne idan kai ibadar za su samar da tasiri a cikin rayuwarka. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lokacin ne za a gani a ƙas a cikin rayuwarka ta yau da kullum. Abinda zan rufe da shi a babun addu'a, tunda masu shirya lecture sun riga sun ambaci addu'a a ciki, din suna so a tattauna akan addu'a, shine Daga cikin maganin da ake ma zuciya wacce ta samu kanta a cikin masifar rashin jin ɗanɗanon ibada shine ka lizimci roƙon Allah subhanahu wa ta'ala: Allahumma la taj'alni shaqiyyan wala mahruma. Allahumma la taj'alni shaqiyyan wala mahruma. Ya Allah, kada ka sanya ni a cikin taɓaɓɓu ko waɗanda aka haramta musu alkhairai na ibadojinka da kusantarka. Kana irin wannan lafazin da makamantansu, kana tuno ibadojin da kake, kana bege da ƙaunar Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ka da jin waɗannan garɗi da jin daɗi na ibadoji da kake yi da yau da kullum. Abu na biyu shine a babin addu'a, in ka kalli addu'a, ka kalli ibada a lokaci ɗaya, to yana da kyau ka gane cewa daidai gwargwadon rinsunawar zuciyarka ga Allah, daidai gwargwadon darajar addu'arka. Shi yasa aka ruwaito daga wasu daga cikin bayin Allah suna amfani da lafuzza na nuna ƙanƙan da kai, da nuna kasawa, da na nuna rauni. A ruwaito daga Zainul Abidin, wani lokacin ya shigo Ka'aba sai ya riƙa cewa: "Ya Rab, ubaiduka bi fina'ik, miskinuka bi babik, faqiruka bi fina'ik." Ya Allah, ɗan ƙaramin bawanka a gaba gare ka. Ya Allah, miskininka abin tausayi a gabanka. Ya Allah, matalaucin nan mai tsananin ƙaunar arzikinka a gaba gare ka. Ya Allah, ka tausaya. Mun fahimta? So da haka ka sabar ma harshenka da yin furici da kalmomi na ƙanƙan da kai, da Hausa ne ko da Turanci ko da me za ka yi. Misali, inda Larabci ne: Allahumma arham abdaka al-munkasir al-dhalil al-faqir. Ya Allah, gani bawanka matalauci, bawanka mai rauni. Ya Allah, in baka karɓe ni ba ina zan je? Ya Allah, kai ne mai kaza. Allah, na zube a gabanka. Allah, ka share min hawaye. Allah, ka irin waɗannan lafuzza waɗanda suke tabbatar da ɗaya daga cikin ma'anoni na ibada da muka ambata a baya, al-khudu, ƙanƙan da kai da zubewar zuciya ga Allah subhanahu wata'ala. A ƙarshen ƙarshe, daga cikin abin da yake ƙara wa ibada daraja, ibadar addu'a daraja, shine ka zaɓi lokacin da ka fi kusantar Allah ko zuciyarka ta fi kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai kuma ka yi amfani da waɗancan lafuzza. Yanayi na sujada, gashi an samu sujada, kalla la tutihu wasjudu waqtarib, sannan kuma an samu mene? A samu lafuzza daɗaɗa na yabon Allah subhanahu wa ta'ala da yi ma Allah subhanahu wa ta'ala fadanci. Ka samo wannan fa'idar daga hadithin ceto na abin da zai faru a filin kiyama. Manzara masu sana ya ce: "Fa'antali ko fa'ati tahtal arsh." Annabi sana ya ba mu labarin abin da zai faru, ya ce sai in tafi in zo gaban, in zo ƙarƙashin al'arshin Allah. Sai ya ce sai in yi sujada. Fa yaftahu Allahu alayya min mahamidihi ma lam yaftah ala ahadin min qabli. Sai Allah ya buɗe makirjina da furicina sani da ambatan wasu lafuzza na yabon Allah wanda ba a taɓa yabon Allah da irin waɗannan yabon ba, ba a taɓa ba wani bawa damar ya irin wannan yabon ba. Kaga yanzu ga yabo kyakkyawa, ga ƙanƙan da zuci, ga kuma sujada. To kai ma idan ibadarka ta addu'a ta dace da yanayi na sujada, ta dace da ƙanƙan da kai da kusantar Allah subhanahu wata'ala, sai ta ƙara martaba da daraja. Babu abin da yake ƙara nuna mana muhimmancin addu'a kamar halin da al'umma take ciki a ƙasarmu da duniya gaba ɗaya. Da zarar ka tuna da addu'a, sai ka ji ita ce take lallashin zuciyarka. Ka tuna cewa wa ma kana rabbuka nasiya, Allah bai manta da kai ba, shi yasa kake roƙonsa, shi yasa kake kai kuka gare shi. Ka riƙa tuna cewa duk ƙarfin mai ƙarfi mai rauni ne idan aka kai shi ƙara ga Allah.
Duk raunin mai rauni buwayayye ne, mai ƙarfi mai ƙarfi ne a gaban Allah, tunda Allah yana ce ma addu'arsa wa izzati wa jalali la ansurannaki walau ba'da hin. Allah zai kalli addu'ar wanda aka zalunta ya ce na rantse da iko na da ƙasaitata da buwayata sai na taimake ki ko ba yanzu ba. Wa ya faɗi wannan? Wa zai faɗi wannan? Mahaliccin sammai da ƙasai. Ashe bawan Allah, shakuruminka, an zalunce ka ne, an danne maka haƙƙi ne, an cutar da kai ne a mutuncinka da dukiyarka da iyalanka, shakuruminka, kife a sujada ka faɗa ma Allah. Kife a sujada ka kai kukan bayin Allah ga mahaliccinsu. Yi ma Allah kuka akan damuwarka. Idan ba kai hawaye a gaban Allah ba, ina za ka yi? Idan ba kai baje kolin damuwarka ba akan matsalolinka, to sai a teburin mai shayi ko a majalisa ne ko a kasuwa za ka faɗi matsalolinka. Mu koyi munajati da Allah, ganawa da Allah, munajati da Allah subhanahu wa ta'ala wata farfajiyar rahama ce da daɗi. Wani lokaci sai ka rasa ma me yafi daɗin, a biya maka buƙatunka ko ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Mun fahimta? Shi yasa bayan Allah da suka shiga wannan fagen na kusantar Allah, addu'a ta zama musu ruhi, ta zama musu abincin rayuwa, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya ambata ɗazu. Saboda haka kana da buƙatu, matsaloli sun muka yawa, bawan Allah, har yanzu kai in ka kwanta bacci salamun hiya hatta matla'il fajr, har sai ka kai asuba, ko matsaloli sun maka yawa, kana cewa kasuwa ta yi ɗaurin minti, abubuwa ba sa kai, amma kuma sai ka kai asuba. Algafata malam, ba haka ake yi ba. Ina minti 30 kafin asuba? Har yanzu abubuwa sun ƙi miƙewa, amma walhannan ba za a ɗan samu minti 5 a ɗan yi ta ba, ƙarfe 9, ƙarfe 10, ka saba da yin ta kafin ka bar gida, ka ga buɗi, ka ga canji a rayuwa. Ka yi wannan ibadar da sakankancewa da miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. A gidanki ne ko ba fita zaki ba, matar aure, ki sabar ma kanki da yin wannan ibadar, ki ga canji a cikin tarbiyyar ƴaƴanki, albarka ta shigo cikin abin nan gidanki, arziki ya ƙaru. Abubuwa guda shida suna cin manya-manyan abubuwan da suke kawo arziki, kuma dukkansu, huɗu daga cikinsu ko biyar ɗinsu, dukkansu suna da alaƙa ne da ibadoji. Tukan tawakkulun salatun sadaka, kamar yadda mai hikima yake cewa tukan tsoron Allah, tawakkulun dogaro ga Allah, salatun sallah. To a riƙa sallah a gidaje, a gidaje ga iyalai mata kenan, maza su riƙa sallolin nafila a gidaje su ga albarka. Wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Kamar yadda ka kalli yadda aka ambaci azurtawa a kusa da sallah domin ka gane cewa akwai alaƙa tsakanin arziki, arzikin nan na natsuwar zuci da walwala, da arzikin kusantar Allah subhanahu wata'ala, da arzikin tsabar duka a rayuwa, duka suna da alaƙa ta kai tsaye da sallah da kusantar Allah subhanahu wata'ala da ibadoji. Saboda yanayin lokaci za mu dasa aya a nan, kada wanda yake cediyar yar gurasa ya latti, ya lattin komawa domin ya ci gurasarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu daga abin da muka saurara. Allah ya sanya wannan kalmomi su zama na hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya dada mu, ya dada ayyukanmu. Allah muna roƙonka ka sanya mu daga cikin zababbun bayinka. Allah ka dacar da mu zuwa ga alkhairan duniya da lahira. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك. Allah mai da malam gida lafiya. Da Allah ya kawo ka lafiya, Allah ya mai da ka gida lafiya. Allah kuma muna roƙo akarmakallah, duk lokacin da aka sami yanayi, akarmakallah, ko da za a wuce tafiya ne, muna neman alfarma, akarmakallah, dinga ɗan ziyartar mu akai Insha Allah muna godiya, akarmakallah, Allah mai da kai gida lafiya.
Na'am. Insha Allah. Amin. Jazakumullahu khairan. Allah ya albarka. Masha Allah.